Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta tabbatar da cewa kusan sojojin Amurka 100 suka jikkata sakamakon hararen da Iran ke ci gaba da kaiwa wasu sansanonin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya cikin makonni 2 da suka gabata. Kakakin Pentagon Sean Parnell ya ce yawanci sojoji ba su samu munanan raunuka ba, kuma da dama daga cikinsu sun koma bakin aiki. Ya kuma musanta rahotannin da ke cewa gwamnatin Amurka na ɓoye alhinin adadin waɗanda suka jikkata. A ɓangaren Iran kuwa, rundunar juyin juyin halin musulunci ta IRGC ta sanar da kai sabon jerin harare kan sansanonin sojin Amurka wanda ke Bahrain da Kuwait a matsayin martani ga hararen da Amurka ke kaiwa. Hakan ya sa ƙasashen Bahrain, Kuwait da Jordan suka kara tsaurara matakan tsaro a sararin samaniya domin daƙile barazanar jerin harare da ma makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Rikicin ya kuma haifar da muhawara a Majalisar Dokokin Amurka, inda wasu 'yan jam'iyyar Democrat suka buƙaci shugaba Donald Trump ya ɗauki matakan diflomasiya domin rage tashin hankali da kuma kaucewa faɗa a yankin. A makon da ya gabata dai, rundunar CENTCOM ta kuma tabbatar da mutuwar sojojin Amurka guda uku a hararen da aka danganta da Iran, lamarin da ya ƙara dagula yanayin tsaro a yankin tare da ƙara fargabar yiwuwar ɗaukar fansa daga ɓangaren Amurka. Masana harkokin siyasa da tsaro na gargaɗin cewa idan ba a samu hanyar sasanta wannan rikici ba, za ta iya yin mummunan tasiri ga tsaron yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ɓangaren tattalin arzikin duniya, musamman ta fuskar farashin ɗanyen mai da zirga-zirga jiragen ruwa. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.